One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ta ƙwato gidaje da filaye da gwamnatin El-Rufa'i ta sayar. Gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Gwamna Uba Sani ta bayar da umarnin ƙwace wasu gidaje da filaye da tsohuwar gwamnatin Malam Nasiru El-Rufa'i ta sayar wa wasu mutane a lokacin mulkinsa. Cikin ƙadarorin da aka ƙwace akwai waɗanda ke cikin manyan makarantun gwamnati kamar su Kwalejin Queen Amina da ke Kaduna, Kwalejin Alhuda-Huda da kuma Kwalejin Government Commercial da ke Zaria. Wannan umarni na ƙunshe ne a wata sanarwa da aka fitar da yammacin Talata, wadda sakataren gwamnatin jihar Dr. Abdulkadir Mu'azu Meyere ya sanya wa hannu. Sanarwar ta bayyana cewa an ɗauki mataki ne domin amfani da ƙadarorin wajen amfanin jama'a. Wannan mataki na ƙara bayyana rashin jituwa da ke tsakanin Gwamna Uba Sani da wadda ya gada, Malam Nasiru El-Rufa'i, lamarin da ke janyo cece-kuce a siyasar jihar. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta ga wasan
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.